Da aka sani, sunan nawa ya takaitu da sunana da sunan garinmu. Ba a cika kawo sunan mahaifina a cikin sunayena ba, saboda an haife ni ne wani gari da ake kiran shi Suru, wata ƙaramar hukuma ce, ko a turance local government, a cikin jihar Kebbi ta Nigeria, a shekara ta 1962. Bayan shekara 1962, shekara 2 da haihuwata, sai mahaifina, ana kiran shi Sa'ad Mai Daji, basarake ne na gargajiya ta ɓangaren garin Suru. Allah ya masa rasuwa kuma lokacin ina da shekara 2 da haihuwa. Don haka sai yayan shi wanda suka haɗa uwa ɗaya yana zaune a wani gari da ake ce Giro, kilomita 10 haka tsakaninta da Suru ɗin, sai ya zo ya ɗauke ni a matsayin maraye, sai ya mai da ni a can garin Giro shekara ta 1900 kenan da 64. Saboda ka yana mai da ni a can garin Giro, can ne aka kai ni makaranta allo, wani makaranta islamiyya wanda muna karatu ne irin na allo. Ba lokacin ba a fara aiki da takarda ba, muna aiki a kan allo, kuma inda muke buƙata haske mukan je mu yo karan karatu a cikin daji, mu yo kara, mu ɗauko ga kai mu zuba, ana ɗiba sannu sannu ana sa a wuta, muna kallo muna karatu har zuwa irin 11 na dare sai a tada mu. Irin na tsangaya. Tsangaya nan kamar Kano da Borno suna kiran shi tsangaya, mu kuma irin Sokoto muna kiran shi karatun allo. Ana kiran shi Liman Sabo, Liman Abubakar, wanda a shi limamin Juma'a na garin Giro, wanda cikin wani lokaci kankani, ina jin bai wuce shekara 3 ba, sai ya kira wani malami ana kiran shi Malam Yakubu Ilela, ya ce da shi wannan marayi da aka kawo mini, saurin wanke allo da yake yayi yawa, don haka ina buƙatar ka mai da shi makarantarka saboda zai shi jin sauƙin tafiyar da rayuwar shi. Shine dalilin mai da ni makarantar Malam Yakubu Ilela, duk dai a garin Giro kenan. Daga nan kuma kafin da in shiga firamare kenan, zuwa shekara ta 1969 shine sai na shiga Giro, makarantar Giro Primary School, lokacin ba a fara model ba. Ina nan Giro, ina ji na shekara 1 ko 2, 3, ina ƙarami yaro ƙwarai aka fara bani hakinci na makaranta, har sai headmaster ya ce duk wanda ya taɓa wannan yaro za mu masa horo, don na yi karanci ƙwarai da fara hakinci kenan. Na fara shugabanci ina ƙarami sosai. Ta wannan gefe ina karatun firamare a wannan wurin, kuma ina karatu a cikin gari. In muka tashi sai a maishe ni can makaranta allo, amma kusa da gidan babanmu yana wurin wanda yake riko na. 1900 da ainihi 69, ko kuma in ce da 70 da muka shiga firamare, mun kare 1977. Don kenan yanzu mun samu shekara 8. Maimakon mu yi shekara 7 a cikin firamare, sai muka yi shekara 8, saboda ana ganin kila ko mun karanci ko kuma wani dalili wanda headmaster mu yake son mu goga da sauran makarantu. Cikin haka dai ana caccanza mini makaranta, saboda haka akwai wani shehi wanda ya zo daga ƙasar Sokoto a Dogon Daji, sai ya iske ni ina karatu ina yaro, sai ya ce da su a ɗauke wannan yaro a mai da shi makarantar Malam Umaru Kalabanga wanda yake a nan cikin garin Giro. Ya ce a tabbatar da an ba shi kulawa daban sama da sauran ɗalibai. Ba na mantuwa da tijawa da shi limamin Juma'a na Giro ya tambaye shi me yasa ya faɗi maganan, ya ce akwai wani abu da Allah yake nufi game da wannan yaro. Da gare shi bai ƙara komai ba. To shi yasa da faɗin wannan magana da ya kuma gashi shehi, sai ya zamana in an zo makaranta ni ne aka fi ba muhimmanci, in horo ne an fi horo na mai tsanani, har shi ma wanda yake riko na yaren shi duka bai damu da iliminsu ba. Don haka sai ya zamana, amma ni dai ya mai da hankali saboda magana shehi. 1900, ina tunawa da kamar 78, 77 June zuwa 78, lokacin aka tura mu wata makaranta Bunza, ana kiranta Teacher Training College da Turanci.
Kamar makarantar horon malamai. Nan ni zauna har zuwa tsawon shekara 5 kenan. Na fita wannan makarantar shekara 1900 da ainihi kamar 82 kenan. A wannan lokaci na fara gabatar da wani abu na wa'azi in an dawo hutu tun shekara ta 1980. A wannan lokaci kenan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta fara zagaye a cikin garuruwa da ƙauyuka. Babu malamai a wannan lokaci. To shine sai ana ɗauko mu ana gabatar da mu, muna ba da sallah kuma muna fara gabatar da wa'azi. Daga wannan lokaci na gama makaranta shekara 5 kenan. Abin nan, wannan makaranta da ake karanta an canza mata daga Teacher Training College an mai da ita Government Teachers College. Duk dai abin da an manufarta makaranta ce ta yaye wa ɗalibai waɗanda suke abin nan koyon malamai, ɗalibai masu koyon karantarwa. Daga wannan lokaci wanda yake kowane sashe muna da ɓangaren boko, muna da ɓangaren arbiya. Don haka yasa haka muka gama makaranta kamar yadda Sheikh ya yi bayani, don tarihi na ɗan so ya yi kama da shi, domin can ga mahaifina ya rasu ina shekara 2, yanzu an bani da mahaifiya. 1983 kuma sai mahaifiyan kuma ta zo ta rasu. Don haka sai ni ci gaba da zama tun tagaren marayi kenan a wannan gari. To daga nan sai ni ga ya kamata in bar garin in koma wani gari don in ji sukunin ci gaba da karatu. Shine sai aka kai ni garin Gulma. Can ni ci gaba da karatu ƙarƙashin wani Shehu Adamu Gulma na tsawon lokaci. Ina karantarsuwa firamare, in ni tashi kuma ina zuwa ina karatu a wajen shi. Bayan nan kuma aka canza mini gida daga nan Gulma, sai aka mai da ni wani shehin Goro. Ina makarantar shi na tsawon lokaci. Sai aka ce min amma shehin Adamu ya fi ƙwarewa a wurin ilimin tafsirin Ƙur'ani. Sai aka sake bani shawara ni koma can. Sai ya zama ina karatu nan kuma ina koma wurin wancan ina ɗauka ilimi na tafsirin Alƙur'ani. To Allah ya taimake ni sai ni zama zakara a wannan makarantar Shehu Adamu. Sai ya zama in ana samun wasu tambayoyi ga abin da ya shafi Ƙur'ani a wannan lokaci Jalalaini ne, to sai a ɗora tambaya ta. To daga nan na sai ya zama na samu fara tahiyar da training da koyo na abin da ya shafi al'amarin wa'azi da kuma shugabanci. To daga nan sai mutane suka ga kila ina so in zan wani abu in ƙwace makaranta, na fi headmaster ƙarfi da sauransu. Sai aka ɗauke ni aka mai da ni wani gari Sawwa wajen 1900 da wajen 85. Ina can Sawwa, hakimin garin yana da ilimi. Shi Shehu Adamu ya rasu, shehin Goru ya rasu, shi kuma shehin hakimin ya rasu, dukkansu yanzu da shekaru, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ina wannan zaune a cikin garin Sawwa ina karatu a wannan wajen na wani lokaci, kuma sai aka ga ai zan kawo ta fahimta ta Izala, sai aka ɗauke ni aka mai da ni Laila ba. To sai ni koma wata makaranta da ake kiranta makarantar Malin Suleiman Laila ba, mai uwan miya ake kiran shi. Ina nan wurin kuma sai ni ga karatu wurin malami ɗaya lokacin kamar ya yi mini kaɗan. Don haka sai ni riƙa makaranta biyu nan, wanga lokaci mai uwan miya, wancan lokaci kuma Malin Salisu Natsi ne. Kuma daga wannan lokaci ran Juma'a mun tashi aiki sai in dawo Argungu wurin Sheikh Bala Dankal ina karatu. Ranar Lahadi da yamma sai kuma in koma. Don ta ina Gulma nikan zo Argungu wurin Sheikh Bala Dankal. Lokacin ban tare cikin garin Argungu kwata-kwata ba, illa shigowa nika in ɗauki ilimi sai in koma can inda nake karantarsuwa. Da na dawo Argungu sai ni tare makarantar Sheikh Bala Dankal baki ɗaya. Daga nan akwai can garin namanta, akwai wasu, don kada su ji tarihin su gaban kyauta musu ba, akwai wasu malamai da nake karatu amma bayan isha'i da su, irin Malam Adamu Gero, ana kiran shi Malam Adamu Gero, akwai Malam Adamu Sabon Garin Gulma, sannan akwai Malam Dawud. Shi Malam Dawud shi ko ya dawo daga Sultan Abubakar College Sokoto, ya zo mana da ilimin tajawidi. Mu ba mu san wannan ilimin ba. Kenan kamar shekara ta wajen 1900 da irin 88 ba mu san me ake ce ma tajawid ba. Sai ce wani ilimi ne daga Saudiya aka zo da shi.
To in na zo ma da ni koya, sai Allah ya taimake ni, dama an lisahin rayuwata ba abin da za ka koya mini har kwana ɗaya kana koya min shi, face na iya abun nan, dole gobe ka koya mini wani. To nan take sai ni iya abun da ya shafi waɗannan harufa, har ina maishe su cikin waƙa, ina haddace su ga baki ɗaya. Don haka nan take ni samu gwargwadon hali ga abin da ya shafi ilimi ta wannan ɓangaren shi. Na tuna in na tafi Giro ina ca alifun ba'un ta'un tha'un, sai ce, "Ah, ya zo mana da wani karatu." Mu abin da muka fara da shi ba sai min ara alillallan haƙuri fifa iya ya zawai di kaula san wa hakaza. To gashi na zo kuma da wani abu, na dan sha wuya a wannan lokaci kafin Allah ya sa su fahimci hakikanin abun da ake yi. To daga wannan lokaci kuma ina wurin Sheikh Bala Dankal, shine sai muka aka ga ya kamata in je in karanta NCE, National Certificate of Education. Sai ni koma kuma abin nan Sokoto, lokacin tana Maru Campus. Sai ni zauna wannan wuri, ina jin shekara ta biyu cikin ta uku, sai ita kuma mahaifiyan ta zo ta rasu. Bayan ta rasu sai ya mana kuma rayuwa ta shiga damuwa, kuma gashi dai ban yi auren farin ba, kuma ina tunani ya zan yi aure, ga ni marayi, ga matsalolin rayuwa. Don haka sai ni jaye na koma gida, ni ci gaba da karatun allo. Abin da ya shafi ɓangaren gwagwarmaya, Allah ya taimake ni, zai wahala a cikin Afirka a samu wani mai wa'azi wanda ya shiga cikin Afirka nan kamar yadda ni shiga. Kamar ni ne ke fara shiga gaba in buɗe wani sashe na da'awar sunna, in kafa ƙungiya, sannan in dawo Najeriya in kwashi malamai in je in kai su, sai a ci gaba da riƙe ta. Ina tuna kamar jamhuriyar Nijar, babu wani gari a cikin jamhuriyar Nijar wanda za a ce gashi wanda ban shiga ba, sai dai Bilma. Bilma lokacin Sheikh Aji na Maiduguri, Abba Aji. To shine Kaftin Ado alkawali zai tafi da mu, don na yi ta yunkuri da mota, ana rikicin Robel aka hana mu shiga. To shine sai Kaftin Ado alkawali za mu da Sheikh Abba Aji, kuma sai zamana lokacin bai da lafiya. Su ko mutane suka ce in zan zo in taho da Sheikh Abba Aji. To shi yasa ya kuka a lokacin kafin ya rasu, da na je wurin shi akan rashin samun damun tafiya, wannan damun ta yi jinkiri. Shi ɗaya a tarihi na a Nijar kusan inda ban shiga ba. To daga nan sai na samu wasu tajirai suka ɗauki nauyi na, kamar Abubakar Sa'a Bayaj. Ni na fara zama amirul hajji na kamfanin shi zuwa aikin hajji, ina karantar da alhazai a Nijar, Sa'a Bayaj. A shekara na biyu muka ce da Malam Yakubu Musa, kafin Najeriya ta dawo da ni Najeriya in ci gaba da aiki ma'aikatan alhazai. Wannan yabban dama ni samu shiga Benin. A lokacin na fara tafiya tare da Alaran Manasiru. A wannan lokaci muka kafa ƙungiya a Benin, muka haɗa kan malamai, aka samu su Jama'atu Ihya Sunna. Bayan mun gama muka fada kuma na shiga Ghana. Ina jin zuwa na Ghana kafin in fara hulɗa da Man Nasiru, saboda yana sakandare. To wannan lokaci na samu na shiga Ghana kuma wurare daban-daban. Musamman ina gode ma Nima, su suka ƙara tarbona a cikin al'amarin Ghana. Kusan da yanzu ban iya tuna shekaru, amma dai zai kai kamar 1989 kenan lokacin na fara aihuwa, don lokacin na haifi yaro na na farin, Anas. Daga wannan lokaci sai ni tsallaka kuma na je Cote d'Ivoire. Da na je Cote d'Ivoire na ni samu sukuni da taimakon Allah, na haɗa kan maluma, sai ni kafa musu ƙungiya, ni samu ta Jama'atu Ahli Sunna wal Jama'a. Lokaci ina wata ɗaya garin, sati 2, ƙauye ƙauye, daji daji. Daga nan kuma da ni ga abubuwa sun yi kyau, sai ni sake dawo Burkina Faso. Burkina Faso dai na samu ɗan turjiya da matsalar abincin da zan ci, saboda wani garuruwa suna gama da naman biri da sauran abinci haka na alade. To lokacin ban daɗe Burkina Faso ba, amma dai an yi gwargwadon abin da ake. A taƙaice, daga cikin nasarorin da na samu shine na yi ƙoƙarin fara tunani yadda za mu kafa ƙungiya a cikin garin Makka, kuma Allah ya taimake mu mun kafa ƙungiya a Makka, kuma ni ne sanadin kafa ƙungiya. Yanzu muna da lasisi da ni da Sheikh Kabiru Gombe da sauran maluma na izinin wa'azi. Izinin wa'azi ko a Makka izinin wa'azi ne a duniya ga baki ɗaya. Wannan shine taƙaice.
Malam Musa, Sheikh Kabiru Gombe shine sakatare na ƙungiya.
Eh.
Kai menene matsayinka a ƙungiya?
A ƙungiya ina da kamar mukami, kamar ina jin kamar guda biyu a cikin ƙungiya. Mukami na ɗaya can a jihar mu, ni ne sakatare na ƙungiya ta jihar Kebbi, ko da yake daga baya an maida ni mataimakin shugaban malamai na jiha. Sai dai mukamai na gida ɓangaren Nasril Islam da ƙungiyoyin MSS, wa'annan ba a maganar su, amma za su kai kamar guda 10 haka. Akwai Women Affairs, akwai Inwan, duka ina da mukamai a wurin. Sannan yanzu a mukami na ƙasa gaba ɗaya, ina riƙe da mukamin chairman National Working Committee. Ni ne ke ofishi na ke tsara dukkan wani babban taro na Nigeria na wa'azi in za a yi, to ni dan shirya wannan taro, kamar yadda kuka ga mun shirya taro a Lagos da sauran wurare daban-daban. Kuma ni ne ambasada na ƙungiyoyin ahali suna na dukkan ƙasar duniya inda za su yi hulɗa da Nigeria. Now.